Ina mai hariri rubu liƙaka. Ba sai an rera. Sallallahu ala nabiyil karim.
Uhibbu liqaka al-yawma.
Ce wani masoyin annabi ne ya ce ina son haɗuwa da kai a yau ya Rasulullahi.
Ya khairu mursal.
Ya fiyayyen dukkanin manzanni.
Wa qarrabani qurbal habibi.
Eh, ka kusatar da ni irin kusanci na masoya. Ka san kusancin masoya ko? Ka tuna yin lokacin Isra'i ko? Allah na nabi matso matso matso, sai da aka kasa gane waye Allah waye annabi. Ya ce ya Rasulullah, za ka yi bambance yadda kai ce ba zan iya ba ya Ubangiji. Saboda ya duba ko ina ga shi kawai shi ne shi ne wahada kullu. To irin kusancin nan Allah ya sa na samu ko kuma kuna so. To Allah ya sa duka mu samu. Ya zama in an zo daga an ganka kawai annabi ne. In baka gane ba, duk inda masoyin annabi ke, in soyayyar ta kai ya kusa, duk wanda ya sai ya tuno da annabi. Shi yasa za ka ga masoya annabi in suna yawo daga mun an ganci alagara mai daraja. Na saka mana adam Gwagwalada. Ya ce wani lokaci sai ya kirka abinci mai rai da motsi, sai ya samu babaye irin adaban nan, sai ce su ci. In sun ci sun zace Allah gara annabi daraja, ya ce amin, shi kenan shi ya more sai ya tashi ya tafi. To wannan kadai ya isa ka gane musun annabi daga an gan shi annabi ake tunawa. Akwai wanda an gan shi budurwarsa ake tunawa na Jamila ba. Yau ka je mun an gama annabi ake tunawa. Allah mun gode. Na.
Nahari wa layli.
Ce yini na da kuma dare na duka suna Tafiya ne dukan su bi cikin tunaninka ya Rasulullahi.
yuzhabani bi fikrika. Wa qalbi fi huzni.
Zuciya tana cikin baƙin ciki.
Bi faqdika ya muji.
Saboda rashin saduwa da kai ya Rasulullahi.
Wa aina ya dam'a.
Idanu sun cika da hawaye.
Yamla'ani bil huzni.
Sun cika dukansu da hawaye saboda baƙin ciki.
Rasulun mata'ani.
Ya Rasulullahi, yaushe ne ni zan ganka na ji daɗi a zuciyata?
Araka ufarrihu. Gafurun ganiyun.
Ya Ubangiji mai gafara.
An azabi rayu.
Mawadaci akan ya azabtar da ni.
Laqini min az-zambi.
Idan zunubi ne ya hana ni ganin annabi, Allah a wanke ni daga zunubin da nake
Bi abdika faru.
Na samu ganin annabi dan abdun kannan mai farrantawa.
Radiya madahul hashimi.
Ba ni da wani muradi in ba yaban dangin Bahashimi ba.
Salatun wa taslimu.
Tsira da aminci.
Tatimmu muradiya.
Eh, na yi tawassuli da wannan tsira da aminci su cika mana muradi.
Wal asdaqul kullil musaddiq.
Shi annabi shi ne cikakken mafiya gaskiya. In ka ji an ce wani mai gaskiya ne, annabi zo ya zama makaryaci.
Kowai.
In ka zo kana wa'azi da Zabura da Injila, in Qur'ani ya zo wancan sun zama ƙarya. In ka ɗauko su kamar hukunci da su, sai a kama ka ce ka aikata kafirci. Amma ba kafirci ba ne wancan ba. Kawai in Qur'ani ya zo ne su ɗin sun zama ƙarya. In ka ji suna gaskiya, to Qur'ani bai zo ba. Idan annabi zo guri, kowa maƙaryaci ne. Babu wani mai iya faɗar gaskiya. Abin da baka mamaki, duk malinjanka, in dai ba wa'azi ko faɗan Allah ba, in taɗin duniya ne a shafe awa ana yi, sai ka ɗan jefa ko kalma ɗaya wanda ba haka take ba. Shi yasa wanda kaga ya cika, to ba zai zauna taɗi ba, bai cika zama a taɗi. Me dalili? Saboda ya san ana ƙarya. To annabi shine cikakken mai gaskiya, wanda duk wata gaskiya in ba daga bakin shi ta fito ba ƙarya ce. Na.
Fi azal.
Tun fil azal annabi ne kaɗai mai gaskiya har yanzu kuma.
Wal kamilul mahbubu.
Shi ne cikakken masoyi. Duk wani abun so wallahi sai ka ga muninsa. Duk yadda kai da son saurayinki, wata ran sai kun bata. Haka duk yadda ya kai da son ki, wata ran sai ya zage ki ma. Amma annabi ne cikakken masoyi hissan wa ma'anan. In a kyan jiki da tsari ne, shi kaɗai ne abin da za ka gani ka ji kana so. Saboda kyan tsari da zubi, mata ma ba sa gajiya da kallon shi. Matansa ma daurewa suke su haƙura, saboda sun san shi addini ya zo yaɗawa, suke barin sa ya fito waje. Amma ba da haka ba, ba su gaji da kallon shi ba, sai dai zauna su ta kallon shi har a ina kwana. Tunda in ya gama ban kwana zai fito, akwai wanda take bin sa har ƙofa, ta zo mafita ta yi gate. In ya gamo da sauran, ta zo tana mar kirari, ta ci ka ya Rasulullah, Allah kyakkyawa ne kai, ta ta masa yabo. Saboda ta ga a gidan kallon ba ita da take ba, suna da yawa. Eh, bai ishe ta bai, ta zo ta yi tara a bakin ƙofa ta ƙara. Shine cikakken abin so a ginin jiki kaɗai.
Haka abu na ma'ana, in annabi ne yayi abu, to kawai shi ne abin so. Na.
نور إلهي.
Shi ne hasken ilahiyya sallallahu alaihi wasallam.
سليم حليم.
Shi ne mai kubutaccen zuciya wanda duk wanda ka gani wata nan sai ya fusata, amma shi annabi ya kuɓuta da duk wani abin da ka sani. In abu aibi ne, to baya yin yankin inda annabi yake ba, saboda shi ya kuɓuta tun asali, a kubucen yake. Ko a yaren irin yanda misali za a ce Malam Gausi lokacin ya yaro ya yi yar lobari ko baka yi ba, a buga lobari da silifas. To shi annabi tun da yake bai taɓa wasa ba, kallon wasa ma baya zuwa. Idan ana abu a wajen, ana wani abu irin na wasan a gefen gari, kowa an je an tafi, aka ce ya rasu kai ba za ka je ba ne? Lokacin an ce shekarun gaba ɗaya ba su wuce, ba su kai 10 goma. Ce shi ba zai je ba, shi ba mai kallon wasa ba, bai yi ba, bai kalla ba, shi ba wasa aka aiko shi ba. To kaga ku shine kubutacce. Duk wanda yake a duniyar nan in bai yi rashin hankalin yarinta ba, zai yi na kuruciya lokacin da ya zama saurayi. Kowa kuma duk yadda yake wallahi sai ya yi. Amma annabi shi haka ya taso. Wani yake cewa, wani hadisi yake cewa, wani sahabi yake cewa shi annabi na ne kamar irin kafaffen dutsen nan, in yi shiru ba magana, sai ka shafe lokuta wallahi bai ce komai ba. Haka ake ta mamakin tun a wannan lokacin. To shine ya kuɓuta da duk wani aibi, kuma wanda ya Allah ƙarshe ma zaka samu ya kuɓuta. Shi yasa ake cewa tun daga kan Annabi Adamu har zuwa mahaifinsa Abdullahi, to haka suke kamammu ne, ya kuɓuta. Halimun ne, irin sifa ta Ubangiji hilmu, Allah shine halimu. To annabi shi ne kaɗai mai juriyan da ba a kule shi. Zaka ji ai kai da kanka ma wata zaka ce ni wallahi ya kure ni, wani haƙuri na kare, wallahi sai an ban kuɗi na yau. Ana yi ko ba a yi? To annabi ne ba a kure shi, kamar kwaba ya jure, kamar dabule ya jure, duk abin da ka iya na rashin hankali ka ji ka gama, ku yi alƙawari ka saba alƙawarin kuma ya bi ka a yadda kake so. To annabi ne kaɗai mai iya wannan, amma duk wani mutum sai an kule shi saboda rashin iyawa da rashin juriya irin ta kowa, har ta kai gandun annabi yake addu'a a hallaka bayan Allah. Haka ne ko? Kuma aka yi gandun da aka kai annabin ne Allah ya ce zai hallaka shi, kuma yayi warawara kawai. To banda namu, babu wani abin da zai sa a ƙure annabi ya ce a hallaka bayan Allah, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka shi kaɗai ne halimun wanda juriyarsa ta kai juriya, ba irin na wane da wane ba. Rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. To wannan annabin namu ba haka yake ba. Yace a ƙyale su, ba su gane ni ba ne, saboda ta yiwu a cikin 'ya'yansu za a samu wanda zai biyo ni. Haka fa yake ba. Ba zai halakar ba, ba zai sa a halakar ba. Inda annabi zai so a halakar, annabi zai ce la tazar ala al-ardi ba, ku mutu kawai, zai ce wala kowa sai ya mutu. Tun da an mutu yana cewa tashi, ana tashi. Kaga kenan an kure shi kawai zai ce ku mutu gaba ɗaya. Shikenan ai aikin ya kare, duk ya kashe ku. Amma namu na daban ne, a'a ka masa rashin hankali ya zo kuma hakan har ya baka kyauta. In ba annabi wa zai iya wannan? Wai a je yaƙi ya ja kibiya ya harba, kai ka sauke kibiyar ka ga ya baka kyautar zinari ne kawai ka sa aljihunka. Yaƙi fa, wanda in ana yaƙi kai kana kwaɗayin ka kashe malallan malam, ana so a kashe ka, kuma ana neman kashe ka, shi kuma annabin in ya ja kibiyan ya harba, in ya same kan ka ɗauka sai ka ga wani gol ne aka baka kyauta, sai ka naɗe sai ka sa aljihu kuma ka ci gaba da Allah ka shiga jihadi. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أفصح الكلم كله.
Mafi fasaha a cikin dukkanin halittu, wanda idan ya furta magana ɗaya sai ta game duniya gaba ɗaya. Zai baka magani ɗaya ya amfana da duniya gaba ɗaya. Shi ne ake cewa ake dunkule maka abin da zaka roƙa na minti 30 sai roƙa maka shi a sakan ɗaya. Kaga ai zaka ga Allah ka ban kuɗi, Allah ka ban mota, ka ban mata ta gari, kai ta faɗa ko inda zaka yi ta faɗan ba za ka gaji ba har ka shafe awa, kuma wani kalan zaka yi ta faɗa. Wace Allahumma inni as'aluka min alkhairi kulli, dukkan alkhairi Allah ina roƙonka. Kaga duk abin da kake so ya gama roƙa maka. Wa na'udhu bika min sharri kulli, dukkan sharri ya Allah ina neman tsari ka dan ni. Kenan addu'a ya kare ai ko ya zacin ka je gurin aikin hajjin nan da ake yin Ɗakin Ka'aba ne ko filin Arfa ne, wai nan ma ka tashi sai ka faɗi irin wannan kawai. Ba za ka tsaya ka ce Allah jari yake so, mota da gida. In lissafin nan da za ka gaji ba ƙare ba. Za a iya baka mota da gidan, ka zo kuma sai ka zauna ka gama a wannan ba wanda ya kai gidana kyau. Sai ka ga wata ran wani ya zo ya buga bene a gefen ka tana har gidanka ya zama rubabbe. Amma ka ce Allah ya baka dukkan alkhairi. To annabi ne kaɗai mai iya dunkule magana ya mai da shi ƙarami, saboda fasaha irin na annabi. Ya zauna akan mumbari yana magana daga safiya zuwa azahar, aka yi azahar aka ci gaba, yini ɗaya ya ba da labarin abin da zai faru tun daga farko har ƙarshe. Kaga ai abin da yawa ko? To da Allah sai ai haƙuri kuma an yi sauka angulu dir muka dirka, sai ai haƙuri kula da lokaci, ba in an tashi a nan za a kwana ba, kowa zai tafi gida, kuma ga dattawa suna nan kuma zan miƙa musu mana addu'a. Saboda haka sai kowa da Allah ya shiru ya sa buƙatansa, Allah ya biya mana buƙatunmu alfarmar wannan zama. Dukkan abin da ya dama al'ummar musulmai Allah ka yaye musu, dukkan abin da zai zo na cutarwa Allah ka mana tsari da shi. Waɗanda suka yi hidiman nan da mai taimakawa da ƙarfi da aljihu, Allah ka ninka musu, ka canja musu da abin da ya fi shi alkhairi. Ya Allah, ga mu nan dai mun taru ba don kowa ba dan soyayyar ahli bait Rasulullahi. Allah kar ka kunyata ɗaya daga cikin duniya da lahira. Yi da wasu da wannan zama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kana takabbal minna innaka antas samiul alim. Za mu miƙa abin magana a malamin addu'a. Assalamu alaikum. In ba zai isa sai a kawo kujera. Ko zai isa?
A miƙa shi yanzu.
In ba zai isa sai a kawo kujera.
Miƙa shi, bari miƙa shi.
Zai isa. In ba zai je ba sai a miƙa kujera. Ko zai je?
صلوا على النبي الكريم. To, alhamdulillah.